To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Babbar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya NLC ta soki gwamnati kan tsadar rayuwa a ƙasar tare da barazanar ɗaukan mataki. Za mu ga ƙalubalen da 'yanci ranin Senegal ke fuskanta yayin da suke ƙoƙarin zuwa Turai don gudun talauci. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadagon NLC ta soki gwamnati sosai kan ƙarin farashin mai da kuɗin lantarki. Tana mai cewa duk wahalar da za ta biyo baya akan talakawa za ta ƙare. NLC ta ce ta ba gwamnati shawarwari kan yadda za a shawo kan lamarin, to amma ta yi baris da su. Don haka za ta tattauna da shugabannin rassanta don ganin yadda za su ɓullo wa lamarin. Ga abin da shugaban NLC, Comrade Ayuba Wabba, ya shaida mana.
Gaskiya ne an shiga mawuyacin hali, musamman abin da ya biyo bayan wayansu matakai da gwamnati suka ɗauka, kamar na ƙarin kuɗin mai wanda aka aiwatar da shi a yau, wanda a yanzu a wayansu wurare akwai inda ake sayarwa lita ɗaya naira 167, naira 166, amma dai babu ƙasa da haka. Da kuma an ƙara kuɗin lantarki. Baya ga haka, hawan kayayyakin abinci ya sa dai ma'aikata da yawa da ma kuma talakawa gaskiya sun shiga halin kakanikayi. Sanin kowa ne abin da ya biyo bayan wannan cuta ta corona, an samu lallai karuwan kuɗin abinci, kuɗin sufuri, masana'antu da yawa an rufe su, ba a samu ma an biya kuɗin ma'aikata ba. Wayansu ma'aikata ma an sallame su da yawa, har yanzu ana sallaman ma'aikata, wanda muna fafatawa da kamfanoni masu zaman kansu domin su yi adalci, su ga cewa ma'aikata da iyalansu ba su shiga halin kakanikayi ba. To gaskiya dai halin da ake ciki kenan a yanzu, kuma gaskiya mun yi Allah wadai da wannan ƙarin kuɗin mai da aka yi.
Tun farko shugaba Buhari ya nuna damuwa kan tsadar kayan abinci a Najeriya. Ya ce gwamnatinsa ta fara ɗaukar matakan shawo kan matsalar. Sanarwar da mai taimakawa shugaban kan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu ya hitar, ta ce shugaban ya ba da umarnin a hitar da kusan ton 30,000 na masara ga masu samar da abincin dabbobi domin sauƙaƙe farashinta. To ko yaya 'yan ƙasar suka ji da tsadar rayuwar? Ga ta bakin wasunsu.
To, abin da za mu yi kira a yanzu a Najeriya gaba ɗaya ɗinmu, iyakacin mu mai kira ga shugaban ƙasa bisa ga halin da mutane suke ciki na talauci da wasu abubuwa. Za ka ga ka zo sayan shinkafa wagga 'yan gwamnati wadda kuɗin ma buhu guda ne, amma yau isa aka sayar ma da kwano 1,500, wani waje da naira 50, wani waje 1,600. Wallahi ba mu taɓa shiga cikin wani lokaci ba 'yan laiwan.
Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ce. Talaka ya shiga uku, komai akan talaka yake karewa. Abinci, abincin nan wai abinci ba ma kuɗi a aljihu ba ma, abinci kawai mutum ya samu ko da sau ɗaya ko sau biyu ya ci babu. Gashi muna cikin wannan kawai aka ce kwatsam an ƙara kuɗin lantarki. Lantarkin ma ba samu ake ba. Wancan ma baka iya biya, balantana wannan da aka ƙara. Allah ya yi mana komai a ƙasar nan, duk abin da muke nema a ƙasar nan Allah ya bamu. Kawai dai shugabanninmu ne su ji tsoron Allah.
Muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya don Allah ya dibe mu da irin da idon rahama a Najeriya. Muna fama da tsadar rayuwa yanzu, sannan ga matsaloli nan barkatai sun addabi talaka wanda ba yadda zai yi yawan kuri bare ya nemi abin da zai ci a rayuwar shi. Wanga ƙarin man da an kai ya tauye al'amura na tsari na rayuwa ga talaka. Sannan ga wutar lantarki an mata ƙarin kuɗi, shin talaka ya zai yi jirgin kai ne?
Najeriya dai muna cikin matsala yau. A ce yanzu mudun da muke saye naira 140, yau muna saye naira 600 mudun masara, 600 muke saya. Shinkafan nan tamu yar Hausa ma abinda muke sayan ta naira 300, yau ta kai naira 1,300. Yau kuma ka cokan an samu ƙarin wutar lantarki daga naira 5,000 ta kuma naira 7,000. Haka man fetur muna shan naira 125, yau an kashe naira 160. Wannan tsadar rayuwa ta Najeriya, Allah kawo mana sauƙin ta.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan tsadar rayuwa a Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fadar gwamnatin Najeriya ta yi watsi da wani rahoton da ya nuna cewa ɗaya daga cikin mataimakan shugaba Muhammadu Buhari ya kamu da COVID-19. A cikin sanarwar da fadar shugaban ta hitar, ta ce ana gwada mataimakan akai-akai kuma ma'aikacin bai taɓa kamuwa da cutar corona ba. Rahotanni sun ce Amurka ta zabtare dala miliyan 100 daga kuɗaɗen agajin da take ba Ethiopia saboda takaddama da take da Masar da kuma Sudan kan sabon dam ɗin da take ginawa a kogin Nilu. Wani jami'in Amurkar ya ce sun jingine tallafin ne saboda Ethiopia ta so mu cika dam ɗin da ruwa tun ma kamun ta cimma yarjejeniya da sauran ƙasashen yankin. A Amurka, Attorney General na North Carolina ya zargi shugaba Donald Trump da ƙarfafawa masu zaɓe a jihar gwiwa keta doka ta hanyar kaɗa ƙuri'a sau biyu. A ziyarar da ya kai jihar jiya mai muhimmanci a zaɓe mai zuwa, Mr. Trump ya ƙara yin suka kan batun jefa ƙuri'a ta gidan waya. Ya ce ya kamata mazauna North Carolina su gwada tsarin zaɓen ta hanyar kaɗa ƙuri'a ta gidan waya da kuma zuwa ruhun zaɓe. A kowace shekara, ɗaruruwan 'yanci ranar Afirka ne ke hallaka yayin da suke ƙoƙarin zuwa Turai don gudun talauci da rashin aikin yi. In ji Majalisar Ɗinkin Duniya, a bana ƙoƙarin da ƙasashen Turai ke yi na ceto 'yanci ranar daga Bahar Rum ya ragu matuƙa. Da yawansu sun makale a Libya kuma a dole suna komawa gida. Gabadariya Tijani Kalarawi da fasarar rahoton Lallasi daga Senegal.
Gabar tekun Senegal nan ne masomin tafiyar galibin 'yanci rani wanda ke hankoron kaiwa Turai domin samun ingantacciyar rayuwa. Tidiane Kamara na son shiga Turai ta Libya. Ya bar yankin ƙazamansa da ke kudancin Senegal inda ya tafi Nijar kafin ya shiga Libya.
Wata rana 'yan fashi sun shigo cikin gida da ƙarfe 9 na dare, su uku suka soma bugun ƙofa. Kafin in buɗe na yi tambayar ko Larabawa ne ko kuma baƙar fata. Lokacin da suka amsa cewar Larabawa ne, na so in gudu. Sai suka fara harbi da bindigogi. Na samu rauni a ƙafa.
Da farko Kamara bai samu magani ba saboda ba shi da fasfo, don haka rauninsa sai ya rure ta yadda dole sai da aka yanke masa kafarsa. Abu ne mai wuya Kamara ya samu aikin yi ko kuma ci gaba da zama a Libya saboda shafe wata guda da ya yi a asibiti. Don haka sai ya buƙaci a maida shi gida. Ga waɗanda suka koma gida bisa raɗin kansu ko kuma waɗanda aka tilasta wa komawa, Hukumar kula da ƙaura ta duniya na aiki da gwamnatin Senegal domin saka hukumomin yankuna wajen aikin sake tsugunar da mutanen. Daga cikin waɗannan shirye-shirye akwai rediyon al'umma na Oxygen wanda ke birnin Pekin, na biyu mafi yawan jama'a a ƙasar ta Senegal, inda yawan fatara ya kusan kaiwa kashi 30 cikin 100. Duk ranar Laraba, Kodi Lume na gabatar da wani shirin wayar da kan al'umma kan darussan da suka jibanci ƙaura.
Muna magana da waɗannan matasa maza da mata da kuma iyayensu, musamman mata, waɗanda za su iya kashe kuɗaɗe da kuma ciyo bashin masu yawa ko kuma su sayar da kadarorinsu don tahiyar 'ya'yan nasu ta yadda za su biya musu buƙatu da kuma kyautata yanayin rayuwarsu.
A Malikonda kuwa, Kamara na kula da kanti ɗaya tilo a unguwarsu. A ƙoƙarinsa na samun tsira ya rasa ƙafa, to amma kuma ya sake samun mutunci.
To a Brazil kuma, a fagen wasanni, Brazil ɗin ta ce za ta biya 'yan wasan ƙwallon ƙafata maza da mata albashi iri ɗaya. Hakan na nufin cewa mata masu taka leda za su samu albashi daidai da takwarorinsu irin su Neymar da Roberto Firmino da Gabriel Jesus. Ƙasashe kalilan ne ke da irin wannan tsari irin su Australia da Norway da New Zealand da kuma Ingila. Manchester United ta sayi ɗan wasanta na farko a wannan lokacin bazara. Maniyan ta zuba dala miliyan 46 wajen sayan ɗan wasan tsakiyar Ajax da Holland Donny van de Beek mai shekaru 23. Ya sa hannu kan kwantaragin shekara 5. Ta za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.